Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 56. Kuɗaɗe ne masu yawa suka cike wa Balaraba kafin suke miƙewa za su tafi. Har sun zo bakin mota, dogarai sun bubbuɗe masa da sauri. Sai Balaraba ta ce, "Gimbiya Zara'u." Dakatawa Zara'u ce ta dawo tana kallon ta. Balaraba ta kamo hannunta na dama ta ce, "Don Allah, kar ki faɗa wa Najiba. Na ji tsoron bada wasu daga cikin sirrikana. Ba na so ta ji haushina akan hakan, domin ita ɗin ita ta koya min kitso da ƙunshi." Murmushi Zara'u ta ce, "Ba zan faɗa ba." Ɓangaren Ummu kuwa cike da mamaki take kallon Bilkisu da suka gama sauraron Najiba na faɗin wai ba ta son auren mahaifinmu. Hakan ya saka Bilkisun kama hannunta tana kallon ta ce, "Mama, me yasa ba za ki aure Abi ba?" Rasa me za ta ce da yarinyar ta, sai kawai ta shiga ƙiƙƙifta ido. Najiba ta koma ta yi kwance saman bed ɗin tana kallon sauran, sam ba su wani damu ba kasancewar su yara sosai. Ita kanta Bilkisun ɗan shekarunta sun kai 13, haka shi ya sanya ta fahimci abin da ake nufi, har ma ta ji kwata-kwata babu daɗi a ranta. Ɗan tsaki ta yi ta cire kanta, haka kawai take jin haushin mutumin. Wai haka kawai ya ƙwace mata ‘'yan kunnayenta? Umma ta ƙara kama hannun Bilkisun tana kallon ta a sanyaye ta ce, "Biki, Bilki, ki yi haƙuri kin ji? Baƙin mahaifinku nake ba, amma ina buƙatar ku min addu'a. Idan alkhairi ne Allah ya tabbatar." Kai ta gyaɗa a hankali ta shiga jikin Ummu ta ɗora kanta. Hakan ya sa Najiba limshe idanuwanta, sannan ta miƙe a sanyaye ta fita ta koma ɗakin su. Wata kwanciyar ta yi ta kuma limshe idanuwanta tana ta tunanin rayuwa. A haka har yayyinta suka dawo bayan sun gama nuna wa Ammi abin da suka siyo da Ummu suka same ta a ɗakin tana ƙoƙarin yin bacci. To dai baccin da bai samu ba kenan, domin kuwa sai da aka saka jigidar nan tsaf aka tare nan ana ta training ɗin tafiya da ita a jikin, suna dariya abinsu. Bayan sallar isha'i Ummu ta kalli Ami da kulawa ta ce, "Ami, ban ga yarinyar nan ta shirya don zuwa wajensa ba." Ami ce murmushi kaɗan ta ce, "Kin san me Ummu? Sam ban ji daɗin ranar nan da bai biyo bayan ta ba. Na san da kamar wahala na samu abin da nake so kai tsaye da Shahid. Amma fa ko da a kwatance ne ina so ya ringa ƙoƙartawa. You see, ko waya bai bugo ya yi wani bayani ba, kamar wanda ya baro wata uwar mata aka kawo min ita nan. Sarai na gane ta samu lafiya. Abin da ke faruwa ni ma ina son samun bambanci. A gaskiya ina son ya fara gane lamarin nan kala daban-daban ne. Sannan ina so ko da kuwa canza namijin da ka samu bisa tarbiyyar da matarsa ta ɗora sa na da wahalar gaske canza shi. Amma ina son kwatantawa. Believe me, na san akan me nake magana and trust me, sai na ga ƙul'uwar daka." Ɗan murmushi kawai ta ta kaɗa kanta ta ci gaba da jan carbanta. Can kusan ƙarfe 9 Ummu ta yada zango a ɗaki ta zauna kusa da 'yan matanta da suka fara kitson Zara'u. Kasancewar ƙananu ne sosai, gashi kuma Ɗayyabu ya ce a jibi jibi za ta koma ɗakinta, shan nonon ya isa haka. Ta ɗan dubi yadda Najiba ke da saurin kitso ta murmushi tana amsa sannan da suke mata, inda Ummul Khair ta murgino daga kwancen da take ta ɗora kanta saman cinyar Umma. Ita ko Ummul Kulsum sai fama take da ruwan albasa da kum a hannunta. Umma ta kuma yin murmushi, ba ƙaramin daɗi take ji a rayuwarta idan ta ga yadda kan yaran nan ke haɗe ba. Takan gode wa Allah har ma ta ji wani hawayen farin ciki na son silalo mata a lokacin da bata shirya ba, tsabar jin daɗi. Dubanta ta maida wajen Sif can sama ta rinƙa hangen sauran jigidar da suka rage kafin ta maido dubanta tana ɗan shafa gashin kan Ummul Khair. A sanye ta ce, "Ina son magana da ku." Su dukansu sai suka maido hankulansu kanta har ma Zara'u. Ta miƙe ita ma suna sauraron ta. Ummu ta ce, "Ina so ne mu yi magana akan rayuwa. Duk da ku biyu ba ku je ɗakin auren ba tukunna, amma duk ba mai ɓacewa ba ce. Dan ko da Allah ya yi bana nan kuka je ɗakin auren ku, ina so ku riƙe wannan." Najiba ta kalle ta da kyau, ba ta nan ina za ta je kuma? Umma ta ci gaba da faɗin, "Tabbas aure ya ginu ne da rayuwar sex daidai. Babban abin da nake so ku gane, kyakkyawar mu'amala tsakaninka da mijinka shi ke sakawa a fi jin daɗin komai. Ina so ku yi ƙoƙarin jajircewa don ganin kun wanzar da kyakkyawar mu'amala irin ta shaƙuwa da fahimtar juna tsakaninku da mazajenku. Ba wai don kun yi aure musu mata ba, kun auri masu mata ba. Ba wanda ke kanki Ummul Khairi, Ummul Kulsum, za ki tare da mai matar ne halayensu ya saka ku ku hau ku bi ko kuwa ku ce da ƙarfi da yaji za ku canza su. A'a, ita rayuwar baki ɗayanta 'yar dabara ce, 'yar siyasa ce, haƙuri da kuma faɗawa Allah. Ba ina nufin kowane namiji ya saba da gim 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 da matarsa ba, a'a. Wani namijin matar tasa da ka zo katar da mace ce da ta san kanta. Ta gane cewar idan har ya ci gaba da irin halayen nan na komai babu ruwansa, ba ita kaɗai zai shafa ba, har ta da 'ya'yan da za su haifa.
Yana iya shafar su sai ta jajirce har Allah ya sa suka kasance aminan juna ma. Ba tsorata zaki ba, zaki shige ne ke ma, zaki damƙi damar nan sannan ki ɗan ƙara naki salon da zuciya ɗaya ba don ki cutar da ita ko 'ya'yan mijinki ba. Idan ko namijin nan kin tarar da shi da halayen tamkar ɗan dambe, kamar yadda na faɗa maku, dole sai kin bi a hankali sannan kin bi da zafi-zafi, kuma sai kin jure kin saka haƙuri a zuciyarki a hankali har ki samu sassauci. Sannu sannu har ki fi ƙarfin wulaƙanci a wajensa. Irinsa ne sai ki ji ana cewa wani ai ya ɗauko ruwan dafa kansa. Zafin nan duk babu. Mutumin nan idan yana gidan amarya, za ka ga ya shige ne da wuri fitowa ta gagara. Zai je ya lafiya abinsa ko me suke a gidan oho. Abubuwa dai iri-iri ga su nan. Anisawa ta tana kallon ta ce, komai tsufan namiji, komai yarintarsa, idan har ya haɗu da mace za ta iya daidaita abinta irin yadda take son rayuwarsa ta kasance. Amma fa ban ce da ku wai zai zama mijin kantacce ba. Kai ni kaina ba na son namijin da lokaci ɗaya lokaci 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 ba zai botsarewa magana na ba, domin hakan na bambanta min ni ba mamansa bace ba, sannan a ƙarƙashin ikonsa nake. Tunda muka samu kyakkyawar fahimtar juna, ko da kuwa mun samu saɓanin, shiryawar mu abu ne mai matuƙar sauƙi. Mai yiwuwa daga idanuwanmu sun sarƙe da juna komai zai wuce. Ko idan na zo wucewa yana iya riƙen tafin hannuna shikenan na huce, ko ya yi amfani da wani sunan da ke saka ni nishaɗi. Idan ma ni ce na ɓata masa, da nawa salon da ina yi zai sako komai hawan da ya kuwa. Abin da dai nake so shine kar ku kasance ku komai fushi. Kar ya zamanta idan halin nuna fushin naku ya kama a ringa korar ku ne ana lallashin ku, ku ƙi sauka har ku gundure sama ya banza da ku. Sannan kar ku kasance ku ba kwa fushi ehe. Wasa-wasa a nan Ummu ta tare da 'ya'yanta tun suna jin kunyar wasu maganganun har ya zamanto sun fara yi mata tambayar ta yaya hakan zai kasance. Har ya dawo sai su yi murmushi su kalli juna. A haka har Ummul Kulsum ta samu ƙwarin gwiwar duba wayarta. Irin tarin saƙonnin da Yarima ke turo mata ta ringa karantawa. Ummu da 'yan uwanta a hankali cike da nutsuwa har ta kai ƙarshe, wanda saƙonnin tun suna nuna tsagwaron ban haƙuri da neman yafiyarta har suka dawo kamar da wasa yakan ɗan sirka kalmomi kamar haka. Kin tsaya min a zuciyata, na kasa cire wannan rana. Har ya dawo ɗora harafi a ciccire kamar haka. I love you. Ƙarshe dai ɓaro-ɓaro ya ɗoro shi a haɗe cewar wallahi I love you. Har da dai irin ƴan yayan wayan nan da ƴan ƴaƴan wayan nan da ke nuna idan mutum na cikin halin sad da dai sauransu. Abin da ya fi burge Ummu bai taɓa tsallake rana ba. Hakan ya sanya ita kanta a yau ta ji tana iya yafe masa har ma ta dubi Ummu Kulsum ta umarce ta da tana iya rubuta masa amsa dan ganin idan har ta fara ɗaukar darussan da take masa a yau. Cike da natsuwa ta ɗora kalamai kamar haka. Assalamu alaikum. Fatan an wuni lafiya. Dan na kawo gaisuwa ta ne da fatan a yi barci a lafiya. Bayan ta gama ta karanta wa Ummu, ta yi murmushi domin kuwa ƙwarai hakan shine daidai. Sam ba ta so ta nuna zumuɗinta ta hanyar bashi amsa ta farko ko ta nuna masa kamar shi take jira. Sannan rashin ambaton sunansa ma na da nasa wajen. Tana turawa ta saka ta kashe wayar don ta tabbata idan ya gani yana iya neman kiranta. Ita kuwa ta hane su amsa wayar saurayinsu mai mata a irin lokacin nan. Don kuwa babu daɗi idan ka yi wa wata kai ma za a yi maka. Murmushi kawai Najiba take har tana ɗan rage girman idanuwanta. Irin tana ɗan kausasa kallonta tana hangen abubuwa da dama. Ta tsinci kanta da jin za ta kwatanta abubuwan nan, tabbas za ta kwatanta abubuwan nan. Baki ɗaya a falo ya yada zangon aikinsa a yau. Ba komai ne yake haɗawa a kwamfutansa ba, sai binciken da ya saka wani ƙwararren police abokinsa ya yi masa akan rayuwar mutanen nan uku, komai da komai da ya shafe su. A hankali ya ringa nazartar irin abubuwan da aka kawo masa har ya tsaya kan amintaccensa. Ya maimaita wani waje ya kai sau uku, wanda abin da ya samo da gaskiyar lamarin ba haka ba ne ba. Kan soyayyarsa ne da ita. An nuna ya so ya yi soyayya da ita, sai dai mahaifinta ya dakatar da lamarin. Bayan ba haka abin ya kasance ba, soyayya sak suka yi mai zurfin gaske. Daga baya suka rabu a lokacin da mahaifiyarta ta fito ƙarara ta nuna masa shi ɗin ba ɗan wani ba ne ba, ba jinin sarauta ba ne. Ƙwarai zai yi rashin kunya idan ya nuna yana son 'yar sarki. Da haka ya kiyaye takunsa ya bar matar manya wa manya. Hakan ya hana masa zaman garinsa ya dawo da Magaram. Ƙarshe ya ajiye aikinsa har ma ya samu kusanci da sarki, ya samu karɓuwa. Wannan shine gaskiyar lamarin abin da ya kawo sa garin da Magaram har ya zama gagara badau a cikin masarautar ta hanyar samun kusanci mai ƙarfi da sultan. A hankali ya ji ya kasa cire ayar tambaya a kansa, wace ce a cikin 'ya'yan sarkin? Sai akan Liman Baba, wanda shi ma ya samu wasu ƙarin bayanai kan waɗanda yake da su a kansa, sai kuma mai bulala.
wato babban dogaran zabga, wanda shi ke tsaye da babbar bulala a fada. Labarin dandatsa da aka yi masa tun a shekarun mahaifinsa ya kasance ya afkawa wata mata wasu mata har shidda. Hakan yasa aka yi masa hukuncin dandatsa, aka jefa sa a gidan yari na ɗan lokaci. A lokacin da ya fito sai ya samu matansa biyu sun bar sa, ‘'ya'yansa kuwa ba maganar su masa biyayya. Don haka sai ya koma wajen sarki, Allah ya ji rai, da koke-koke da komai da alƙawarrukan ya shiryu. Sarki sai ya amince, ya janyo shi jikinsa don ya ƙara shiryuwar, ya nuna masa kyakkyawar hanya da komai. Ƙarshe har ya samu muƙamin nan. Sai dai har yanzu shi da mace sai dai kallo. Shi a yanzu matan ne ma san ba sa ba shi sha'awa, sai dai ya kalla ya cire kansa. Kansa ya ɗago ya kuma kallon hanyar da ta nan ce ya dace a ce ta shigo tun ɗazun, sai dai yanzu ma ba alamunta. Ɗan murmushi ya yi a bayyane yana ɗan girgiza kansa, wato dai Ami ta shirya. Bakinsa ya taɓe irin bai dame sa ba, sannan ya miƙe da kwamfutar nan ya yi ciki. Sai da ya ɗaura alwala kafin ya ke hawa bed ɗinsa bayan ya yi wanka. Idanuwansa ya lumshe a hankali ya cije leɓensa na ƙasa. Baki ɗaya jikinsa ne ya amsa masa a lokacin da ya hango kogin nan. Tabbas wannan shine kogin zuma. A hankali ya buɗe idanuwansa da har suka fara amsar saƙon nan, ya sauke dubansa kan AC ɗin da ke kusurwar ɗakin. A fili saman leɓensa ya furta, "Bacin zaki hana min yau ma?" Sai kuma ya lumshe idanuwansa yana hasashen irin haɗuwarsa ta gaba. Za ta amshi tukuicin tsagerancin ta ne a hannayenta, wato dai ‘yar fitsararriyar Ami ba za ta shiryu da neman magana ba. Jikinsa ya rinka haɗewa ko zai samu ɗan sassauci cike da wani takaici da ke taso masa. Wai yana da mace uku amma yau kwanansa huɗu rabansa da mace don kawai yana tare da amarya? Ai kwanakin amarcin saura gobe kawai za su zo ne a yi ta ta ƙare, wallahi shi ba waliyi ba ne. Wani tsakin ya kuma yi a hankali sannan ya miƙe ya shiga cire rigar baccin da ya saka ya koma bayi. Sosai ya rinka zuba wa kansa ruwa sannan ya fito ya zauna saman kujera da ƙaramar wayarsa a hannunsa. Shi kaɗai ya rinka tunani, shan kiran Ami ɗin ne zai yi ko me? Ha. A hankali ya ringa jin ransa ya fara ɓacewa sakamakon wani irin tunani da kalamanta da suka faɗo masa a ransa. Na tsane ka, bana son ka. Ka sake ni na auren masoyina. Ni bana son farin mutum, Huzaifa na nake so. Idanuwansa ya rintse da ɗan ƙarfi a lokacin da ya ji wani abu mai ƙarfi ya soke sa a ƙahon zuciyarsa. Kamar da wasa ya rinka jin abin babu daɗi a ransa, har ma ya tsinci kansa da faɗan, yanzu fi sabilillahi me ya zafi a maganar nan da har zan ringa tuno ta ne? Ina jin tamkar wani mai ciwon asma, zuciyata na ta farfasa bayan na san gaskiya ne tana da saurayinta aka raba su aikau ko kuma shine hankali na zai rinka tuno min shirman nan. Idan ma bata so na, ai ina da masu so na ko ni ma kuma ai ba son ta nake yi ba. Leɓensa na ƙasa ya kuma ɗan cijewa, da gaske zafin maganar yake ji kamar a yanzu ta faɗa masa. Sunan Huzaifa ya masa katutu a zukata, yana jin wani irin ɗaci akan sunan da wani tunani daban. Ganin zai cutu ta hanyar tunane-tunanen ne sai kawai ya nemi kusanta kansa da Allah ta hanyar ɗora nafila, domin kuwa ba zai yarda yana ji yana gani kamar wani yaro ƙarami ya dinga tuno maganar yarinyar nan da ba ta jin magana mai faɗan tsiya gabansa na faɗuwa haka kawai ba. Tun ƙarfe 7 su Najiba suka gama kitson nan, kitson da aka yi masa wani irin ƙananun tsinta, har sai da Zara'u ta ce, yanzu Najiba haka kika yi min ƙananun kitson nan, wa zai tsefe min? Sai kawai Najibar ta yi murmushi abinta, ta janyo sabuwar wayar ta iPhone da ya Ɗayyabu ya kawo mata ajiya ta kunna. WhatsApp ɗin da ta riga ta yi installing ta shiga. Tarin lambobin mutanenta da take yi wa gyara, wayanda Habu ɗan Daudu ya tutturo mata ta shiga saving kafin ta yi message ɗaya mai ɗauke da gayyatar su gidan mai Damagaram cewar salon ɗinta ya koma nan. Za a ci gaba da aiki kamar yadda ake buɗewa a da. Da sassafe sannan a cika dare kafin a rufe. Daga ƙasa ta saka sunanta da kowa zai iya ganewa kafin ta fita a WhatsApp ɗin. Instagram ta shiga ta yi posting ɗin hotunan tallar kalolin makeup ɗin da take yi masu ita da 'yan uwanta, sannan ta ɗora da albishir ɗin dawowarta. Haka ma ta shiga Facebook da tsohon kwamfuta ɗinta, shi ma ta yi posting ɗin bayani wa mutanen da suke hira a ciki. A kwancen na hankali kwance ta ringa aikinta ta hanyar posting ɗin tarin hotunanta masu matuƙar kyau da tsari. A haka take samun tarin tambayoyin mutane masu son sanin wai da gaske tana gidan sarki, wai da gaske mai Damagaram ne ya aure ta, sai tarin masu turo mata invitation ɗin son ta zamo ƙawarsu a Facebook. Cikin sabon posting ɗinta har da lambar ta na WhatsApp wanda ta jaddada ga mai son kwalliya da gyaran jiki yana iya tuntuɓar ta a lambar ta ta tura. A haka ne wasu daga cikin tsofaffin samarinta suka ringa bata nishaɗi ta hanyar turo mata habaici. Za ta karanta ne ta yi dariya kafin ta yi block ɗin mutum ta je ta maka lambar sa a blacklist.
Lambar Aida ta danna wa kira kamar wacce ke jira ta ɗaga tana sallama. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama.